من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan rana ta Asabar, 5 ga watan Rabi'ul Akhir, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1442, wanda hakan ya daidai da 21 ga watan Nuwamba shekara ta 2020 miladiya. Hadithinmu na yau hadisi ne wanda Imamu Tabarani ya ruwaito, kuma Imamul Albani ya inganta hadithin. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Ahabbu ta'ami ila Allahi ma kathurat alaihi al-aidi." Ma'anar hadithin shine Annabin rahama, amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce, "Ahabbu ta'ami ila Allah", mafi soyuwar abinci a wajen Allah subhanahu wa ta'ala shine ma kathurat alaihi al-aidi, wato abincin da hannaye suka yi yawa a kansa. Ma'ana abincin da mutane za su haɗu su saka hannu a cikin ƙwarya ɗaya, a kwano ɗaya, a faranti ɗaya, su ci tare da jama'a. Wannan shine abinci mafi soyuwa a wurin Allah. Ba wanda mutum zai ci shi kaɗai ba, ya ci ya cinye, babu ruwan shi da waɗansu sun ci ko ba su ci ba, shi dai in ya samu shi kenan. Wannan hadisi, ‘yan uwa masu albarka, yana karantar da mu a gefe guda mahimmancin wato cin abinci da jama'a, ko kuma in ce da wani ma'anan na daban, wato mahimmancin faɗaɗa alkhairi ya yaɗu ga ainihin wato al'umma. Duk lokacin da mutum ya samu abin da zai ci, ya ci shi kaɗai, to amfanin yana tsayuwa ne kawai a kansa. Amma daga lokacin da ya faɗaɗa amfaninsa, wannan ya samu, wancan ya samu, wannan ma ya samu, to ya fi albarka. Allah ya fi son wannan. Ko kuma mu ɗauke shi a ma'anarsa ta haƙiƙa, cin abinci tare da mutane ba ci kai kaɗai ba. Kowa ya sa hannu ya yi bismillah saboda albarka ta game ko'ina. Allah Maɗaukakin Sarki ya shiryar da mu, Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu, ya kuma yafe mana kurakuranmu. ‘Yan uwa masu albarka, idan an saurari wannan hadisi, a yaɗa shi zuwa ga waɗansu su ma domin su amfana. Annabin rahama, amincin Allah su tabbata a gare shi, yana cewa duk mutumin da ya nuni zuwa ga aikin alkhairi, to kamar shi ne ya aikata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.